Da matarsa Hawwa'u, kada ku ci wannan itace, ce wala ta'kula hadhihi shajara ba. Allah bai ce kada ku ci wannan itaciyar ba, sai Allah ya ce wala taqraba, kusa da itacen nan ne ma kada ku ji. Akwai bambanci tsakanin a ce kar ku ci wannan icen da kuma a ce kada ku je kusa da wannan icen. Alƙasim yake cewa an ce kada ku je kusa ne saboda a nuna musu kai makura wajen su nisanci fa wannan itaciyar. Dan dalili shine duk lokacin da ka je ka kusa da abu, ranka zai fara ɗamfaruwa da wannan abu. Ranka zai fara ƙulla alaƙa da wannan abun. Abu na fari, daga lokacin da ranka ya fara ƙulla alaƙa da wannan abun, zai fara son abun. Haka ne? Daga lokacin da ya fara son abun kuma zai makance, zai kurmance wajen ƙin ganin aibin abun da kuma ƙin jin aibin abun. Haka ne? Sai a wayi gari lokacin da abun yake tare da muni ko yake tare da illa, san da kake masa ba zai bari kaga illarsa ba, ba zai bari ka ji muninsa ba, ba zai bari ka ga muninsa ba. Misali, idan mutum yana son mace zai aure ta, duk mulkin shi samu shi baya gani. Idan duk mutanen duniya sun ɗauke ta mace ta fi kowace muni, shi a ganinsa baya ganin wannan munin. Duk abin da za a zo a gaya masa ba zai taɓa jin wannan abin da mutane suke faɗi ba. Me yasa baya ji? Me yasa baya gani? Saboda me? So. Shi yasa Allah ya ce ƙarshe gafaha hubba. Allah ya ce so ya riga ya mamaye matar Aman Hotep wadda take son Annabi Yusuf. Shi yasa ba ta ganin komai a gabanta sai Annabi Yusuf. To shi yasa Imam Al-Qasim yake cewa Allah madaukin sai sa ya ce kada a je kusa da ɗan icen, dan an je rai zai kulla alaka da shi, so na wani itacen zai shiga ransu, sannan za su makance, zama ba za su ma tuna da Allah madaukin sarki ya hana ba. Da wannan malaman usul a wannan aya suka samu wata ka'ida, suka ce duk sababin da zai kai ka zuwa ga aikata laifi, to wannan sababin ma shari'a tana haramta shi. An gane? Duk sababin da zai kai ka zuwa ga aikata haramun, to wannan sababin ma an haramta maka shi wannan sababin. Dan kaga yanzu cin icen ne laifi, amma sai Allah ya ce kusa da icen ma kar su je, dan an maka cewa kusantar laifi ma laifi ne. To haka kuma in ka juya sai ka ce kenan duk abin da zai kai ka zuwa ga aikata aikin alkhairi, kenan shi wannan abin shi ma alkhairi ne. Duk abin da zai ka zuwa ka samu lada, to shi ma wannan abin samun lada ne. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2657, na Sunan Abi Dawud, hadisi na 2153. Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kutiba ala ibni adama nasibuhu min az-zina. Manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki ya rubuta wa dan adam kasansa na zina, mudrikun zalika la mahala. Manzo Allah ya ce dan adam kuma sai ya riski wannan ɓangaren da aka rubuta mishi na zina, babu makawa sai ya riske shi. Ta yaya? Manzo Allah sai ce fal ainani zinaha annazur. Idanuwa zinansu ga dan adam, zinansu a wajen dan adam shine ke kallon abin da shari'a ta haramta masa a jikin mace. Wal udhnan, su kuma kunnuwa, zinaha al istima, zinansu shine dan adam ya dinga jin abin da aka haramta masa ji daga wajen mace. Wal lisanu zinahu al kalam. Manzo Allah sai ya ce zinan harshe kuma shine yayi magana da abubuwan da suka shafi a jin daɗi tsakanin shi da mace. Wal yadu, manzala sai ce kaga shi kuma hannu, zinaha albatushu, zinan hannu shine ta taba mace ko taba abin da aka haramta mata. War rijlu zinaha alkhuta, ita kuma su kuma ita shi kuma kafa zinanta shi ta tattaka ta je inda za ta yi laifin zinan. Wal qalbu yahwa wa yatamanna. Manzala ya ce ita kuma zuciya za ta so, za ta raya, za ta ƙudire, za ta burata. Idan zuciya ta ƙudire ta yi wannan zinan, ido ya gani sha'awa ta tashi, hannu ya gani ya taɓa sha'awa ta tashi, kunne ya ji sha'awa ta tashi, to zuciya daga nan sai ta dukufa wajen ta ga ta aikata wannan laifin zinan. Manzo Allah ya ce daga nan idan zuciya ta so ta yi, wa yusaddiqa dhalika alfarju aw yukadhibahu. Daga nan farji sai ya gaskata zinan ta tabbata, ko kuma farji ya karyata zinan ba za su tabbata ba. Amma haga kallo kenan zina ne, tabawa kenan zina ne, ji kenan zina ne, magana ma kenan zina ne. Me ya jawo haka? Idan har ka kalla to ka fara kusanta zinan.
In ka yi magana, ka ƙara matsawa gaba. In ka ji, ka ƙara matsawa gaba. In ka taɓa mace da hannunka, to ka ƙara matsantowa kusa. Zuciya za ta fara rayawa, daga nan farji sai gaskata ko ya ƙaryata. Shi yasa manzo Allah ya ce kada ku ji. Kai, shi yasa ma Allah ya ce kada mu je kusa da zina. Isra 32.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Allah ya ce wala taqrabu zina. Allah ya ce kada ku kusanci zina. Kaga sai Allah ya ce wala taqrabu, kada ku kusanci zina. Kenan kada ka yi magana, kada ka kalla, kada ka taba, kada ka taka da kafa. Allah ya ce wala taqrabu, kusa da zinan ma kada ku je. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya saboda zina alfasha ce kuma sannan mummunan tafarki ne. Kaga a nan saboda munin zinan sai Allah bai ce kada ka yi zinan ba, sai ce kusa da ita ma kar ka je, dan in ka je kusa zaka aikata. Haka dukiyar marayu, Isra 34.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Wa aufu bil ahdi.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wala taqrabu malal yatim. Allah ya ce kada ku yadda, kada ku kuskura ku kusanci dukiyar maraya. Allah ya ce illa billati ahsan, sai ta hanya mafi kyau, hatta ya buluga shudda. Allah ya ce har sai marayan nan ya kai ƙarfin sa, ya kai shekara 40. Wa aufu bil ahd. Allah ya ce ku cika alƙawari dan kun ɗauka. Innal ahda kana mas'ula, dan alƙawari da ke tsakankaninku abin tambaya ne a ranar kiyama. Kaga dukiyar maraya sai Allah ya ce kusa da ita ma karkaji, dan idan ka ce to barin ara, in na ara in na samu zan miyar, da haka da haka zaka dinga ara har ka are kuɗin gaba ɗaya ya ƙare ko ba za ka iya biya ba. Kaga sai Allah ya ce kada ka je kusa ma da dukiyar ballantana ka taɓa. Akwai bambanci. Wannan ayar akwai irin ta a cikin suratul Araf aya ta 19. Karanto mana ita.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا من حيث وكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Fakula. A Araf Allah ya ce wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Allah ya ce ya Adam, ka zauna kai da matarka Hawwa'u a gidan aljanna. Sai Allah ya ce fakula, nan sai Allah ya kawo fa'un, fakula min haythu shi'tuma. Allah ya ce ku ci daga daɗaɗan kayan alatu da morewa na aljanna duk inda kuka ga dama, duk yadda kuke so. Sai Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara. Allah ya ce amma kada ku kusanci wannan itaciyar, fatakuna minaz zalimin, sai ku zanto cikin azzalimai. A Baƙara sai Allah ya ce wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Sai Allah ya ce wa kula. A Baƙara wa kula, a Araf aya ta 19 fa kula. Malamai tafsiri suka ce me bambancin wa kula na Baƙara da fakula na Araf? Malamai suka ce nan a Araf da ta zo da fakula, fa'un da ke wajen suka ce shar'i Allah ya ba wa annabi Adam da matarsa. Abin ya faru ne a wajen aljanna kamun shiga cikin aljanna. Da aka halicci annabi Adam a wajen aljanna, aka halicci matarsa a wajen aljanna, kamun su shiga aljannan sai Allah ya ce to ya Adamu, ga kai ga Hawwa'u, uskun anta wa zawjuka aljanna, da kai da matarka ku shiga gidan aljanna ku zauna. Sai Allah ya ce fakula, ku ci duk ƴaƴan itacuwa da kuke so a cikin aljanna yadda kuka ga dama. Allah ya ce akwai wata itaciya a gidan aljanna ga ta can, kamun ku shiga ma kun ganta can, fala wala taqraba, kada ku je kusa da ita, in kun je za ku zanta cikin azzalimai. Wannan kamun a shiga aljanna Allah ya musu wannan sharaɗin, sharaɗi aka ba su kasici a kamun su shiga aljanna. Kun gane? Da suka shiga aljanna, aka buɗe aljanna suka shiga, sai shine abin da ya faru a Baƙara. Allah ya ce wa qulna, sai sa nan a Baƙara sai Allah ya ce wa qulna, sai muka ce kuma muka ce.
Kenan abin da aka gaya musu a waje ne aka sake maimaitawa. A Araf ci aka yi wa ya Adamu, kai Adamu. Kun kula? A Bakar sai Allah ya ce wa qulna, kuma sai muka ce. In ka kula, akwai abin da ya faru kamun a ce kuma sai muka ce. Ya Adam, ka zauna kai da matarka a gidan aljanna. Sai Allah ya ce amma na ba ku umarni ko a waje na kada ku ci wannan itaciyar. Kaga sharaɗin waje, a da aka shiga aljanna sai aka maida shi kuma umarni. Kenan Allah maɗaukin sarki a wajaje daban-daban, a waje biyu ya gaya annabi Adam da matar shi kas ci wannan itaciyar, a wajen aljanna da cikin aljanna. To mu tafi. Ibn Hazm a cikin littafinsa Al-Faslu fil Milali wal Ahya'i wal Ahwa'i wan Nihal, juzi na 4, shafi na 4, yake cewa annabi Adam da matarsa sun ci wannan itaciyan ne saboda mantuwa da ta same su. Mantawa suka yi da Allah maɗaukin sarki ya hana su cin ɗan icen, mantawa suka yi sai suka ci. Ɗaya, ko kuma tawili suka wa hanin da Allah ya musu. Sun yi tsammanin cewa da Allah ya ce wala taqraba hazihi shajara, kada ku kusanci wannan itaciyar, sai suka yi tawili, sai suka yi tsammani hanin na kyama ne, ba hani na haramci Allah ya musu bai, suka ci. Ko kuma sun nufaci alkhairi ne da cin itaciyar game da abin da Iblis ya faɗa musu, sai suka nufaci alkhairi suka ci itaciyar, ba wai don karya dokar Allah ba. Za mu ji tafsilin magana. Kenan Ibn Qayyim yana so ya ce ababai guda uku yasa suka ci itaciyar: ko dai sun manta da umarnin Allah, ko kuma sun yi tawilin abin da aka hana su, ba su yi tsammani haramci ba ne, sun yi tsammani kawai a babin hani na kyama ne, ba hani na haramci ba ne, ko kuma a sun nufaci alkhairi da cin, kamar da za mu ji. Ko kuma sun so ne su ƙara kusantar Allah, su matsa kusa da Allah wajen su zanto mala'iku, shi yasa suka ci ɗan icen. Wannan shine manufarsu na cin icen, saboda shedan ya ce za ku zanto mala'iku ko kuma ku dawwama a gidan aljanna. To sai suka ce in dai za su dawwama a gidan aljanna ko kuma za su zanto mala'iku, to ai ka kula, alkhairin zama mala'ika da alkhairin zama a aljanna, in ka auna girmansa, kaman ya fi falala akan cin ɗan icen, kaman ya fi hanin cin ɗan icen girma. Da haka suka ɗauki wancan babban suka bar wannan ƙaramin abin da suke ganin shi a matsayin laifi. Muna da ƙa'ida ta usul: duk lokacin da ya zama kana da laifuka guda biyu, dole sai ka aikata ɗaya, to sai ka ɗauki wanda ya fi dama dama sai ka yi shi kamar babban. Wannan ƙa'ida ce, wajibi ne a kanka. Aka ce maka ko dai ka yi zina da wannan yarinyar ko kuma ka kashe wannan yaron. A tsakanin zina da mace da kashe mutum, wanne ya fi muni? Kisa ya fi muni ba? In aka ce dole dole sai ka yi ɗaya, to ka ɗauki ka yi zinan ya fi sauƙi a kan ka ɗauki ka je ka kashe mutum ɗin. To annabi Adam da ya auna sai ga girman wannan farar na dawwama a gidan aljanna da zama mala'iku ya fi girma akan wancan laifin. Amma Ibn Qayyim sai yake cewa kan wajib, abin da yake wajibi akan su shine su ɗauki umarnin Allah a zahirinsa. Abin da yake wajibi akan annabi Adam kin da Allah ya ce kada ku ci, wala taqraba, kada ku je kusa, su ɗauki umarnin Allah a zahirinsa, kada su yi wani tawili, shi yafi dacewa gare su. Amma sai suka yi tawili. Har ma Ibn Qayyim yake cewa, Ibn Hazm afwan, har ma Ibn Hazm yake cewa inda yanzu malami ne cikin malaman musulunci ya ga barnoni guda biyu, dole sai ya aikata ɗaya, ko kuma ya ga ayyukan alkhairai guda biyu, wannan alkhairi ne amma ladansa kaɗan, wannan alkhairi ne amma ladansa da yawa. To ai idan ya bar alkhairi ƙarami yayi alkhairi babba, Allah bayan ya bashi ladan yin aikin alkhairi zai ƙara bashi ladan zaɓen alkhairi babba akan alkhairi ƙarami. Idan ga nan laifi ƙarami ga laifi babba, dole sai ka yi ɗaya, sai ka haƙura ka bar laifi babba ka aikata laifi ƙarami, to Allah maɗaukin sarki lada zai baka. Misali, mutum ne aka biyo shi a guje ta kwanan nan, yana zuwa sai ce dan Allah wani taimaka min ka ɓoye ni, kashe ni za su yi. Ɓarawo ne ya sata, amma ka ji tun daga nesa ana wasa addina, kashe shi za su yi. Sai ka ɓoye shi a gidanka. Da ka ɓoye shi a gidanka, mutane suka zo, ina ba gano mutum mai jan riga ba? Sai na ce ƙwarai da gaske na gan shi, ai yanzu ya manne a guje sha kwanan nan. Yanzu cewa da kai ya sha kwanan nan, me kai? Amma kuma ka ci cire ko baka ci cire ba?
To yanzu a nan lada za a baka, saboda ai ka'idar barawo ba kashi ake, mai ake masa? Yanke masa hannu. Haka Allah lada ma zai baka. Da haka Annabi Adam ya nufaci alkhairi ne, ya nufaci ɗauki abin da yake mafi ƙololuwar daraja, sai ya tawili. Da ya yi tawili, Allah maɗaukin sarki sai fidda shi a gidan aljanna. Ibn Hazm yake cewa fitarwar da Allah ya wa Annabi Adam a gidan aljanna, mu riƙe, ba fitarwa ce ta laifi na cin ɗan ice ba. Kuna ganewa? Laifin da Annabi Adam ya yi shine tawilin maganan Allah da take zahiri, ya juya ta masa tawili. Saboda Annabi Adam ya ci ɗan icen ne saboda wani alkhairi da aka gaya masa babba. An gane ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajar illa an takuna malakain. Allah ya hana ku ne fa dan kar ku zanto mala'iku, aw takuna min khalidin, ko kuma kada ku zanto masu dawwama a gidan aljanna. Da haka sai ya ɗauki wancan girman abin ya gani yayi wannan. Da haka kenan suka ci Annabi Adam tawilin da yayi na cin wani ɗan icen da wannan fassarar tashi bai wa Allah laifi ba. Mun gane sannan ina laifin ya taso? Shine ɗauke magana Allah a zahirinta. An gane? Yayi tawilin. Amma shi abin da ya hango din ai abu ne wanda zama a aljannan, yanzu duk wahalar da muke shi a duniya don mu je mu dawoma a ina ne? A gidan aljanna. To da kaga Annabi Adam wannan abin ya hango, da haka suka ce wancan tawilin nashi ba laifi ba ne, inji Ibn Hazmin. Amma inda laifin yake shi da ya ɗauke maganar Allah a zahirinta ya juya ta zuwa wani abin daban. Allah ya sa mun gane. Har ma Ibn Hazm yake cewa yanzu zaka ga mutane guda biyu, wannan ya kashe mutum da gangan, Qur'ani sai ya kira shi da suna mai kisa, qatil. Wannan ya kashe mutum da kuskure, Qur'ani sai ya kira shi da suna mai kisa. Wannan ya kashe da gangan, aka ce masa mai kisa. Wannan ya kashe da kuskure, aka ce masa mai kisa. Kuma wanda ya kashe yayi kisa da kuskure har ma aka ce sai ya yanta baiwa, sai ya yi azumi guda 60, sai ya biya diya. Kaga an mashi horo bisa kisan da yayi a kuskure. Ya nufaci kisan ko bai nufata ba? Bai nufata ba. Tsautsayi yasa yayi kisa, amma shari'a ta masa horo. Allah ya sa mun gane. Irin wannan horon ne aka wa Annabi Adam na fidda shi aljanna, ba wai dan laifin da yayi na cin na, ba wai dan laifin da yayi ba. Kuskurensa shine tawilin abin da ya kuma an hora sa ne saboda wani abu da Allah ya kaddara masa dama zai zo a duniya. Ibn Taymiyyah a cikin littafin Jami'ul Bayan, mujallid na farko, shafi 234, yake cewa as-sawabu, abin da yafi zama daidai da cin dan ice Annabi Adam yayi, wani yaudara aka Annabi Adam, kuma yaudarar da aka masa a matsayinsa na annabin Allah, da inda yake rayuwa cikin gidan aljanna, da wanda ya masa wannan yaudarar, Annabi Adam bai taɓa alaƙa da kowa ba tunda aka halice shi, daga shi sai mala'iku sai Iblis a cikin gidan aljanna. Bai ma yi hulɗa ba da wasu halittu, ballantana ya gane cewa akwai mai yaudara a cikin mutane. Hulɗarsa ta farko da ya fara ce da wannan Iblis ɗin. Kaga idan baka taɓa mu'amala da mutanen waje ba, kana zuwa za ka yi tsammanin gaba ɗaya mutanen kirki ne ko? Sai idan wani ya cuce ka, daga nan sai ka tsorata ka ce a'a, ba zan ƙara mu'amala da irin ku ba saboda an cuce ni. Idan ka je wajen Inyamuri za ka karɓi bashi, in ka ce da Allah ba ni ƙarfen nan, zan kama kuɗinka gobe insha Allah, sai ce ajiye, ba zan baka ba, saboda an sha cutansa da insha Allah. Amma ka ce zan kama kuɗinka gobe, confirm, sai ɗauka ya baka. Daga ka sa insha Allah, ya ce kalmar yaudara ce musulmi suke amfani da, sai ce ai me yasa baka yi? Sai ai dama na ce maka insha Allah, to Allah ne bai yadda ba. Ko kuna ganewa? Annabi Adam bai taɓa alaka da kowa ballantana ya gane cewa akwai macuta a cikin halittun Allah. Ibn Taymiyyah ya ce wannan karo na farko da ya shi da shedan ita ce hulɗa ta fari. Araf aya ta 20, fa waswasa lahuma.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما.
Wa qala ma nahakuma. Wa qala ma
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Ya musu rantsuwa.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Ibn Taymiyyah ya ce ka ji maganar da Iblis ya ga Annabi Adam. Fa waswasa lahum ash-shaytan. Allah ya ce shedan sai sa musu waswasi. Liyubdi lahuma ma wuri anhuma min sawatihima, domin ya bayyana musu Abin da Allah maɗaukin sarki ya ɓoye na al'aurarsu da ke jikinsu. Bai kaga abu na fari ya sa musu waswasi a cikin zuciyarsu, haka ne? Ibn Taymiyyah ya ce ka riƙe wannan maganar. Wannan factor ne da zai iya sa shi din ya ci nasara akan Annabi Adam. One, ya sa musu waswasi. Abu na biyu, wa qala ma nahakuma rabbukuma, sai ya ce ai ubangijinku bai hane ku cin wannan dan icen ba, illa an, sai fa kadai dan kada ku zanto, ya karfa musu magana, an takuna malakain, kawai dan kada ku zanto mala'iku guda biyu da kai da matarka. Kawai Allah ya hana ku idan kai da matarka kada ku zanto mala'iku. Kaga ya gaya musu wani abu wadda a ganin Annabi Adam mala'ika ya fi shi daraja. Mun ji wannan? Aw takuna min al-khalidin, ko kuma kawai Allah ya hana ku cin wannan icen ne dan kada ku zamanto cikin wanda za ku dawwama a aljanna. Factor na uku, da Annabi Adam yana ɗan tunani kaɗan kaɗan, anya ku wannan abin da wannan bawan yake faɗa gaskiya ne? Anya haka ne kuwa? Wa qasamahuma, ya ce ina muku rantsuwa da Allah, inni, ni ɗin nan da kuke gani na, laminan lakuma, gare ku kai da matarka ɗin nan, laminan nasihin, ina cikin mai muku nasiha ne. Ka duba yaudara. Dan Allah yanzu ko kai ne mutum ya zo maka irin wannan zaƙin bakin da irin wayannan kalaman, ba za ka gamsu ba? Ibn Taymiyyah yake cewa fi abin nan Iblis yayi amfani da abubuwa da na farko alqasm, yayi masa rantsuwa. Bayan rantsuwa yayi amfani da jumla ismiya ba jumla fi'liya ba. Abu na uku shine yayi amfani da mu'akkidat, kenan kalmomi da suke karfafan cewa abin da nake faɗa fa gaskiya ne, tabbas lalle abin da nake faɗa haka ne. Sannan ya ka musu kalma na fa shi mai nasiha ne, har ma da cewa kai da matarka, inni lakuma, ni fa da kuke ganin nawa game da kai da matarka ɗin nan, laminan nasihina, ni mai muku nasiha ne. Yace da kai da matarka duka ku nasiha nake muku. Ibn Taymiyyah ya sake cewa sannan kuma a lokacin Annabi Adam bai san cewa akwai wanda rashin imaninsa zai sa ya rantse da Allah akan ƙarya ba. Ai bai taɓa gama da kowa ba. Wannan shine faskaro da ya da halitta. Annabi Adam bai taɓa tunanin cewa akwai wanda zai rantse da Allah akan ƙarya ba. Shi bai sani ba, shi wannan rantsuwa yake da Allah akan ƙarya. Da haka wannan yasa Annabi Adam ya gaskata Iblis, tsammaninsa gaskiya yake faɗa. Sannan kuma yadda Annabi Adam ya samu kanshi a gidan aljanna da irin ababai da ya gani na alkhairai da kayan morewa da kayan jin daɗi, ai ba zai so a ce ya fita a cikin wannan jin daɗin ba. To Iblis sai amfani da wannan damar sai ce ai Allah maɗaukin sarki ya hana ku ci ne dan kada ku dawwama. Dan Allah idan kai ne ka ce to bari ni abin da zan dawwama ai ko? Idan mai kuɗi yana da kuɗi, ya kuɗin shi ya ɗauko ƙarewa, kiɗimewa yake dan kuɗin kar ya ƙare, saboda baya so ya fita a ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya masa. Waye a cikin mu ne yake so ya gaishe a cikin ni'ima kuma a ce ya fita a ni'imar, waye yake so? Da haka Annabi Adam, Iblis ya yaudare shi ne da kada ya fita a wannan ni'imar, dan wai yana jan hankalinsa yana wai Allah ya hana ka ci ne fa dan kar ka fita a wannan ni'imar, alhali kuma yaudara yake masa. Sannan Ibn Taymiyyah yake cewa Annabi Adam ko da ya san cin ɗan icen da Allah ya hana shi laifi ne, amma idan ka kwatanta laifin da girman ni'imar dawwama a aljanna da girman ni'imar zama mala'ika, girman ni'imar dawwama a aljanna a awun Annabi Adam ya fi girman saɓa wa Allah wajen cin ɗan icen. Har ma yake cewa Annabi Adam a ƙwaƙwalwarsa a take wani abu zai iya faɗo masa na cewa idan ai ya ci ɗan icen ma Allah zai yafe masa, amma ya riga ya ci ya samu dawwamar Allah kuma ya yafe masa. Duk wannan ba wasu wasu shedan ba ne? Ko kai yanzu ya zo ya ce ma kai laifi kaza, inna Allaha ghafurur rahim, nabbi ibadi anni ana ghafurur rahim. An gane? Ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Zai ta maka ayoyin gafara, ai Allah mai gafara ne, Allah mai yalwa ne, duk dan kai laifin. Ibn Taymiyyah ya ce wala Allah haka kwakwalwar Annabi Adam ta gaya masa cewa ai da na ci dan icen na samu matakin da wama aljanna ba, eh to in na tuba kuma Allah sai ya yafe min, kaga shikenan na ci riba guda biyu. Da haka shi yasa Ibn Taymiyyah yake cewa Annabi Adam Abin da ya kai shi zuwa ga cin wani ɗan icen, abubuwa ne suka taru suka masa yawa. Alƙasimi a cikin Mahasin Ta'wil, juzu'i na farko, shafi 324, ya sake cewa ya kama ga Ibn Muflih cewa Annabi Adam bai fita aljanna ba. Cin ɗan icen da Annabi Adam yayi ba shi ya fidda shi aljanna ba. Murƙi me fidda shi aljanna? Tawilin da yawa nassin maganar Allah, wannan shi fidda shi aljanna. Maganar da Allah ya masa cewa wala taqraba hazihi shajara, kada ku je kusa da wannan ɗan icen. Sai Annabi Adam ya yi tsammanin cewa an ce kada ya je ɗin, an ce kada ya je kusa da ɗan icen, an hana shi zuwan ne. Hanin da aka masa ba na haramci ba ne, an masa hani ne na kyama, ba na haramci ba. Wannan tawilin da yayi na juya maganar Allah daga zahirinta zuwa ya ɗauke ta ba a zahirinta ba shine laifin da Allah ya fidda shi a aljanna. Allah sa mun gane. Amma in ka duba Tafsir Karimur Rahman, Sheikh Nasir Sa'di, a shafi na 43 wajen fassara wannan ayar, yake cewa lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, Allah madaukakin sarki ya fifita Annabi Adam kuma ya cika masa ni'imomi masu yawan gaske. Ni'ima ta farko shine Allah ya halitta masa mata. Allah ya riga ya sani cewa duk lokacin da Adam yake cikin jin daɗi da walwala da morewar rayuwa, idan babu mata wannan daɗin ba zai cika yadda ya kamata ba. Duk yadda ɗan adam yake da wadata da abinci da duk kwanciyar hankalinsa, matuƙar ba yi da mata to ba da cikakkiyar nutsuwa. To shi yasa Allah maɗaukin sarki sai ya halitta Annabi Adam matarsa Hawwa'u domin ya samu nutsuwa zuwa ga ita matar, bayan nutsuwar da yake da ita na kayan alatu da ke cikin gidan aljanna. Kuma Allah maɗaukin sarki ya tabbatar masa cewa abin da zai ci, abin da zai sha a gidan aljanna ya riga ya fi ƙarfinsa, don ba sai ya ji ya nemo ba. An riga an tanadan masa da shi da matar tasa standby. Duk lokacin da Adam zai yi iyali, kaga ya fara tunani, anya zan iya riƙewa? Farko me yake fara zuwa ƙwaƙwalwarsa, abinci ko gidan haya? Abinci. To sai Allah ya ga cewa a cikin gidan aljanna babu matsalar tuwo. Taha aya ta 118.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Allah madaukin sarki ya ce Annabi Adam, ga mata an halitta maka, ka ji, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. A gidan aljannan nan Allah ya ce ba za ka taɓa jin yunwa a cikin gidan aljanna ba, wala ta'ara, ba za ka yi tsaraici ba. Tufafin da za ka sa, Allah ya ce mun riga mai takin kiya. Abin da za ka ci babu matsala. Sannan abin shafa, wa annaka la tazma'u fiha, a cikin gidan aljanna ba za ka taɓa jin kishirwa ba, wala tadha, Allah ya ce ba za ka taɓa shiga hantsi ba, ballantana maka fatan za ka shiga rana. Allah madaukin sarki to me yasa ya hana cin wannan dan icen? Sheikh Nasir Sa'di ya ce Allah madaukin sarki ya hana cin dan icen nan ne saboda Allah ya jarraba su ya gani. Shin idan ya ce su bar abu za su bari? In ya ce su yi abu za su yi ko ba za su yi ba? Jarrabawa ce Allah madaukin sarki ya musu. Ko kuma akwai wata hikima da Allah ya sani na hana su cin wannan ɗan icen, amma Allah bai gaya mana hikimar ba, amma Allah ya sani. Kenan sai mu ce Allah ya hana su cin wannan ɗan icen ko dai jarrabawa Allah ya musu, ko kuma akwai ta hikimar da Allah maɗaukin sarki ya santa, shi yasa ya hana su ci. Annabi Adam sai ya faɗi jarrabawa. An gane? Sheikh Nasiru Sa'di yake cewa hanin da aka wa Annabi Adam na cewa fatakuna minaz zalimin wala taqraba hadhihi shajara, kai da matarka kada ku kusanci wannan itaciyar sai ku zanto cikin azzalimai, ya ce dalla ala nahyi tahrim. Wannan hanin ya nuna cewa na haramce dan an ce zaka zanto cikin azzalimai. Amma Annabi Adam ya ji maganar kuma sai tawilinta ya juya ta, yake tsammani a'a ai hanin ba na haramci ba ne, na kyama ne. Wannan kalmar Allah da ya juya daga asalin zahirinta ya maida ta yadda ba haka Allah yake nufi ba, shi ne laifin da Allah fida shi aljanna. Allah ya sa mun fahimta. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafin Ahkamul Qur'an, juzi na farko, shafi 28, Yace abin da ya faru, Annabi Adam ya ci wannan ɗan icen. A karan farko Annabi Adam an samu tirjiya daga wajensa. Iblis ya zo ya lallaba Annabi Adam cewa ka ci wannan itaciyar mana. Annabi Adam ya ce ba za a ci ba. Ya ƙara zuwa ya sa masa wasuwasi, Annabi Adam ya tirji. Ya zo ya dinga wa Annabi Adam zaƙin baki da jan hankali, Annabi Adam ya tirji. To da ya ga cewa ta ɓangaren Annabi Adam bai samu ƙofa ba, sai zagaya sai je ɓangaren matarsa na Hawwa'u. Ka san mata da rauni. Ya ja hankalinta, ya ja hankalinta, ya ce zo mu ji ma ki ci ki ji. In kin ci babu abin da zai same ki. Hawwa'u ta biyo Iblis, ta tsinki ɗan ice ta ci, ta ga babu abin da ya same ta. A nan ne Hawwa'u ta samu Annabi Adam ta ce masa na ji na ci ɗan icen da Iblis ya ce ka ci, ka ƙi ci, ka ga jikina babu abin da ya same ni. Ka gani? Ya ce haba, ya ce wallahi na ci, ko babu abin da ya same ni. Daga nan Hawwa'u ta ja hankalin Annabi Adam da kuma ruɗin Iblis, suka ƙara komawa tare da ita Hawwa'un da shi Adam ɗin suka ci a karo na biyu. An gane? Shi yasa a cikin littafin Qisasul Qur'an na Salisu Abu Aziz, shafi na 22, ya kawo riwaya da ke tabbatar da wannan abin da ya faru akwai gudunmawar Hawwa'u a ciki wajen cin wannan itace da Annabi Adam yi. Hadisi na cikin Sahih Bukhari ya na 3330. Abiru yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula banu Isra'ila. Manzala ya ce ba dan banu Isra'ilawa ba lam yaknazil lahamu. Manzala ya ce da nama bai riɓe ba, da nama bai yi ɗoyi ba, da nama bai yi wari ba. Walaula Hawwa'u. Manzala ya ce ba dan nana Hawwa'u ba lam takun untha zawjaha, da babu matar da za ta yaudari mijinta. Babu matar da za ta ruɗi mijinta yayi abin da ran shi ba haka yake so ba, amma wadda ta fara yi ta ja hankalin mijinta yayi abin da ran shi ba haka yake so ba, ita ce Hawwa'u ta ja hankalin Annabi Adam. Shi yasa kake gani yanzu aka samu mutum ustazu, bawan Allah na ƙwarai, mutumin kirki, ya samu ofis mai kyau, baya son sata. Idan matar ta fara tirjiya, zan tafi gidanmu, Allah ya baka dama, ba za ka ɗebo mana ba, ba mu mana da kaso a gwamnati ba, dan ya faranta mata rai sai ya zama ɓarawo. Daga nan ya halaka ta halaka. Galibin barayi wasu wallahi ba da son suke ba, dan matan suke satan. Kun yarda? Dan su faranta matan su ne. Yana son ta yi zuyina linnasi.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين.
Kaga Allah da zai gaya maka ababen da ya ƙawata ma sansa a duniya, number one wa Allah ya kira? Mace. Da haka wani akan ya faranta matarsa rai ya yadda ya taro kowane irin rigima tsakaninsa da Ubangiji. To nan ma Nana Hawwa ita ja Annabi Adam aka je aka yi wannan aikin. Ibn Arabi a shafi na 29 a cikin Ahkamul Qur'an yake cewa inda Allah yake cewa hadhihi shajara, wannan itacen, ya kawo wata magana sabanin magana da Ibn Qayyim ya kawo wanda na kawo ta dazu. Ibn Hazmin a cikin Al-Milal yake cewa malamai sun yi saɓani guda biyar game da wannan itaciyar, ya aka annaba da mai cita, me ya faru annaba da mai cita. Ya kama magana ta farko da tana da matuƙar rauni, yace lokacin da annabi Adam ya ci wannan itaciyar wai yana cikin maye ne. Yace fa inna kana sakran, yana cikin maye ne. Wannan magana ce ta Sa'id ibn Musayyib. Har ma wasu malamai suna suka kafa hujja da wannan magana Sa'id ibn Musayyib cewa idan mutumin da yake cikin maye ya aikata abu za a masa hukunci. Aka ce me yasa? Suka ce saboda gashi Annabi Adam yana cikin maye ya ci dan ici, Allah ya hukunta shi da cin wani dan icen. Amma malamai suka ce wannan magana ta saba wa nassin Qur'ani, ta saba wa hankali. Ya za a ce Annabi Adam yana cikin maye? A ina aka ci dan icen? A aljanna. To in dai ku an ci dan ice a aljanna, aka ce mutum yana cikin maye, kenan babu fa abin da zai sa maye sai giyar aljanna. Abinda dan Abbas ya ce wannan itaciyar ko dai ta zanto inabi, ko dai ta zanto ɓaure, ko dai ta zanto alkama. To a lokacin da alkama ke jikin ɗan ice, dan ka ci zaka bugu? Lokacin da inabi ke jikin ɗan ice, dan ka ci zaka bugu? Lokacin da ɓaure ke jikin ɗan ice, dan ka ci zaka bugu? Yace kaga automatic maganar iyayen itatuwa ba su kina da ba da mai ci ba, tunda dan ka ci ba zaka bugu ba. To sai mu dawo, me yake bugarwa? Giya.
Tabbas akwai giya a gidan aljanna. To amma giyar aljanna aka ce ta bugar, kamar da shi sai Musayyib ya fassara, za wannan maganin za ta rusa ayoyin Qur'ani. Kamar misali cikin surat Safat aya ta 45 zuwa 40.
يطوف عليهم بفاكهة وكأس من معين.
Bayda'a.
بيضاء لذة للشاربين.
La fiha ghawlun.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Kaga as-Safat aya ta 45 zuwa 47, Allah ya ce yutafu alaihim bi ka'sin min ma'in. Za a dinga yan aljanna za ana kewaya su da finjalan giya, finjal na giya. Min ma'in, Allah ya ce daga marmarori. Akwai marmaran giya, akwai marmaran madara, akwai marmaran ruwa, akwai marmaran juice. Da haka za a ɗebo musu wannan giyan ne daga marmaranta, kenan daga koginta. Allah ya ce baida'a, giyar aljanna fara ce sal, laddatil lisharibin. Allah ya ce mai daɗi ce wajen sha, ba irin burkutun duniya kana ci kana sha kana ɓata rai ba. Allah ya ce la fiha gaulun, idan an sha ta ba a jiri, wala hum anha yunzafun. Allah ya ce kuma sannan ba za su yi maye ba, ba za su fita a hayyacinsu ba. Kaga wannan ayat ta rusa maganan nan na fassara cewa ya ci dan ya yana cikin maye ya ci wannan giyar. Sannan malamai suka ce mu dawo babin hankali ma. Duk annabawan Allah, abin da kwakwalwarka za ta gaya maka shine ba za su taɓa yin abin da Allah ya hana su ba da gangan, da gangan ba za su taɓa yi ba. Ba za su taɓa yin abin da Allah ya hana su don saɓa wa Allah ba. Allah ya sa mun gane. Da haka ba maye ba ne. Annabi Adam kuma aka ce, malamai suka ce tun da aka halicce shi yana nan da annabtarsa. Da haka ba zai yi da gangan ya je ya ɗauki abin da ya san in ya sha zai fita hayyacinsa kuma ya saba wa Allah ba. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka wannan maganar rusassiya ce malaman tafsiri suka rusa. Magana ta biyu, Ibn Arabi yake cewa annabi Adam tawilin da yayi, ka san da azumunci yayi tawilin haramci ya maida shi kyama. Shi kuma yake cewa a'a, da Allah ya ce wala taqraba hazihi shajara, Ibn Arabi sai ya ce itacen a gidan aljanna, muƙaddara itacen inabin a gidan aljanna ba guda ɗaya ba ne. Kenan kamar misali muƙaddara guda 10 ne muƙaddara. Sai Allah ya ce masa wala taqraba hazihi, kamar wannan isan, sai Allah ya ce wannan icen shi wannan kada ka ci shi. Annabi Adam sai yayi tsammanin wannan in particular shi aka hana shi kenan, banda wannan banda wannan. Da haka sai ya je ya ci wancan, tsammanin sa wannan ne kawai banda wayannan. Amma a maganar Allah, Allah yana nufin duka ɗan icen ne, wannan jinsin ne ba a so ya ci. Sai aka nuna masa ɗaya don ya ɗauki sauran ma duka suna ciki. Idan yanzu wani ya zo ya ce mana dukkan mutanen da suke cikin masallaci kowa a bashi 30,000 30,000, kaga iya akwai wanda za a cire a nan a ce banda yara sai manya sai tsofi, akwai wanda za a cire? Ai kowa ya shiga ko? To sai aka ce ya ce irin wannan tawilin yayi tsammanin wannan da aka nuna ita aka hana sa banda wanda ba a nuna ba. Kenan tawili yayi kamar da muka faɗa a baya. Magana ta uku ce magana da muka yi a baya, ya ɗauki hanin ne akan ya ɗauka hani na kyama a shi hani na haramci. Wannan ne, wannan ma tawili ne yayi. Sannan magana ta huɗu ita ce magana da Ibn Hazm yayi, ya ce ya ci ne saboda ya samu daman dawwama a gidan aljanna. Kwaɗayin dawwama ne bawan Allah ya kai shi ya ci ɗan icen, ba wai ya ci ne wai dan ganganci ba. Kwaɗayin dawwama ne kai shi zuwa ga wannan aikin. Magana ta biyar ta ƙarshe, Ibn abin nan al-Arabi yake cewa ya ci ne mantawa yayi. Ya manta da an hana shi ci sai ya je ya ci. Yana wannan maganar na da ayar da take gaban, tana cikin suratul Taha aya ta 115. Wala qad ahidna ila Adam.
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
Allah ya ce haƙiƙa mun yi alƙawari zuwa gaba annabi Adam min qablu, gabanin zuwanka ya Muhammad, fanasiya, sai ya manta, walam najid lahu azma. Allah ya ce mu same shi da ƙarfin zuciya ba. Magana ta biyar suka ce mantawa yayi. To amma maganar da malamai suka fi rinjayarwa shine ƙoƙarin kwatanta dawwama aljanna da saban, sai ya rinjayar da dawwama akan saban, shi yasa ya je saban. Akwai wani sirru da ke cikin wannan ayar, wani secret. Idan kana so ka gane Ƙur'ani zancen Allah ne, lokacin da kake karanta maganganun malamai za ka gane cewa wallahi billahi tallahi Qur'ani ya fi ƙarfin mutum ya yi sa. Allah malam. Ibn Qayyim a cikin Tafsir al-Qayyim shafi na 141 yake cewa nan karakanto mana ayar.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Kun ji karatun? Allah ya ce wa ƙulna, sai muka ce ya Adamu, ya kai Adam, uskun, ku zauna, anta, kai, wa zaujuka. Sai aka kawo zaujuka, matarka. Kalmar da Allah ya amfani shine zaujuka, matarka. Janna, Allah ya ce ku zauna a cikin gidan aljanna. Wannan yasa malamai da suka bi diddigin Qur'ani sai suka gano wani sirru. Duk matar da kake da ita a gidan aljanna, matar da za ku zauna a aljanna, matar da take da imani, kake da imani, sai Allah ya ce mata zaujuka. Dukkan matar da ba ta da imani ko kuma ‘yar wuta ce a lahira, sai Allah ya kira da suna imra'atuka, ba zai ce zaujatuka ba. Misali, cikin surati Yasin aya ta 55.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Matan fa.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Kaga maganan aljanna ko? Sai Allah ya ce inna ashabal janna, lalle tawagar 'yan aljanna, fi shugulin fakihun. Allah ya ce suna cikin shagulgula abin ni'imtawa. Hum, su mazajen, wa azwajuhum, Allah ya ce da matayensu. Kenan matarka ta aljanna kai kaɗai ne, ba wanda zai raba ka da ita. Fi zilalin, Allah ya ce suna ƙarƙashin wasu inuwoyi alal ara'iki, Allah ya ce akan karagan gadajen sarauta, muttaki'una, sun kishingida sun babbasar suna hira. Zukhruf aya ta 69 zuwa 70.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
Allah ya ce allazina amanu, lalle wanda suka yi imani, bi ayatina, da ayoyinmu, wa kanu muslimin, Allah ya ce suka zanto musulmai. Allah ya ce za a ce musu udkhulul janna, ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, ku da matayanku, babu mai raba ku, tuhbarun, ana girmama ku, ana yi wa excellency. Mata a cewa ha excellency. Ba za a raba ka da matarka ba. Ahzab aya ta 6, annabiyyu aula.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ya ce annabiyu aula, manzon Allah shi yafi cancanta, shi yafi cancanta an anfusihim, game da rayukansu. Ya kamata ka min anfusihim, game da rayukansu. Ya kamata ka fi san manzon Allah sama da kake son kanka da kanka. Sai Allah ya ce sannan wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzon Allah iyayenmu ne. Manzon Allah mumini, matansa muminai, sai aka ce musu azwaj. Mun ji wannan? Ahzab aya ta 59.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Yudnina alaihinna. Allah ya ce ya ayyuhan nabi, Allah ya ce ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ga yawa matayanka da yake zai rayu da su a duniya, ya rayu da su a aljanna, sai aka ce musu matansa. Allah ya sa mun gane. Sannan Ahzab aya ta 50, ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن.
Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabin, inna halalna laka azwajaka, haƙiƙa mun halatta maka matayanka, allati ataita ujurahunna, wadda ka ba da sadakin su. Nan ma sai aka ce azwajaka. Yan aljanna da matayensu, mata Allah yake kiransu. Amma idan kai arni ne ko mutum dan wuta ne, ko da suna da aure a duniya, Allah baya kira da suna zauj, sai Allah ya ce imra'a, imra'a, macanka, macanka, ba matarka ba, macanka. Suratul Masad.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب.
Kun ji ba? Da yake shi
في جيدها حبل من مسد.
Kun ji ba? Da yake shi Abi Lahab dan wuta ne, matarsa ‘yar wuta ce, sai Allah ya ce wa mur'atu hammalatal hatab. Macensa ta ɗauko itace. Allah ya ce fi jidiha hablum min masad. Ranar kiyama za mu ɗaure wuyanta da igiyar kabar wutar jahannama. Gashi a jahannama, gata a jahannama, amma da yake mace ce ba matarsa ba ce, me ga kai ga ita aljanna, me amfanin zaman ka ita? Ai babu amfanin da za ta maka. Shi yasa ba ce da zauj ba, sai aka ce ta imra'a. Da Allah yake ba mu labari akan Annabi Lut da Annabi Nuhu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Na'am.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Baitan. Imam Suhaili nan Allah ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga misali lilladhina kafaru ga kafirai, imra'ata Nuhin, mata Annabi Nuhu, wa imra'ata Lut, da mata Annabi Lut. Allah ya ce kanata, su matan guda biyu sun kasance ta abdaini min ibadina salihain, sun kasance ƙarƙashin wasu bayinmu guda biyu salihai. Fa kanatahuma, Allah ce sai suka ha'ince su, falam yughni anhuma min Allah shay'a, wannan bai amfana da su komai a wajen Allah ba. Wa qila dukulan nara ma'ad dakhilin, sai aka ce ku shiga wuta ku matan tare da masu shiga wuta. Mazajen su na aljanna, su suna wuta. Sai Allah bai ce musu azwaj ba saboda ba sa tare. Fir'auna yana wuta, matar shi Asiya na aljanna. Sai Allah ya ce wa daraballahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'aun. Hakan nan Allah ya buga misali ga wanda suka yi imani ga matar Fir'auna Asiya tana aljanna, Fir'auna na wuta, sai aka ce masa imra'a, ba a ce mata zauj ba. Don wannan sai malamai suka ce idan a lahira za ku rabu, kai kana musulmi tana arniya, ko kana arni tana musulma, ba za a kira ta suna zauj ba, sai a ce mata imra'a. Wannan sirrin Qur'ani ne. Imam Suhaili yake cewa saboda shi auren da za a yi alfahari da shi, za a yi ado da shi, shine auren da zai kai masu auren zuwa ga da'a, zuwa ga biyayya ga Allah a duniya, kuma su tike aljannar Allah. Amma duk auren da za a zai raba ka da aljanna ko za ta rabu da aljanna, wannan auren ba abin ado ba ne. Shi yasa Allah baya kiran matar da suna zauj. Sannan Alhassan da Qatada suke cewa mumini a aljanna za a ba shi mata hurul aini ko da a duniya ba yi da aure. Idan aka samu saurayi ya mutu bai da mata, to a aljanna za a aura masa hurul aini, matarsa ce, sai a ce ta zauj. Amma shi kuma kafiri ba za a masa aure ba. Abokanan zaman shi a wuta su ne shedanu da iblisai da mugayen mutane. To shi yasa ba za a kira abokanan zaman shi da suna azwaj ba, ko da akwai mata sai a ce matan zama kawai. An gane? Shi yasa Allah ya cikin suratul Hashr aya ta 20 yake cewa la yastawi.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. ‘Yan tawagar aljanna ba za su taɓa zama daidai da tawagar wuta ba. Allah ya ce ashabul jannati humul faizun. ‘Yan aljanna su ne masu rabauta don ana ba su mataye da suke zaman aure su zaman mata da miji. To amma a karatun nan wani zai iya tunanin wasu ayoyi. Ƙissar Annabi Zakariya da Annabi Ibrahim.
Allah ya kira matan da suna imra'a ba da zauj ba. Mu je Suratu Maryam aya ta 5. Wa inni khiftu al-mawaliya.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Annabi Zakariya ya ce wa inni khiftu al-mawali, ya ce ya Allah, ni kuma ina tsoron dangina a bayana, wa kanat imra'ati. Mun faɗi kuma idan mumini da mumina ne a duniya me ake cewa? Zauj ba? To amma gashi a nan Annabi Zakariya, annabin Allah, matar shi mumina, shi ma mumini, sai Allah ya kira su da ya kira matarsa da suna imra'a. Sai yake cewa wa kanat imra'ati aqiran, Allah matata ta zanto bakarara, ba ta aifuwa. Zariyat aya ta 29.
فأقبلت امرأته في صرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka za su masa albishir, Allah sai ce fa aqbalat imra'atuhu fi sarratin, matarsa da Annabi Ibrahim yana zaune da mala'ikun nan, matar shi sai ta gabato, sai take kyallo ido ta ji me ake faɗa, me ake tattaunawa. Da ta ji ana maganan za ta haihu, fasakkat wajaha, sai ta fara marin fuskarta, wa qalat, sai take cewa ajuzun aqim, dattijuwa bakarara irina, ta ya zan haihu? Ka gane sai Allah ya ce fa aqbalat imra'atuhu, mumina ce. Annabi Ibrahim mumini, annabin Allah ne ma, amma sai Allah bai yi amfani da kalmar zauj ba, Allah sai amfani da kalmar imra'a. Malamai suka ce nan ai ba ana magana akan auren su ba ne, ana magana akan haihuwa ne duka. Maganan farko ga sai yake cewa kanat imra'ati aqiran, nan ma yake cewa fasakka da wa qalat ajuzun aqim. In dai ku ana maganan haihuwa ne, maganan haihuwa bai da alaka da aure. Ai mai aure zai yi mai haihuwa ce, mara aure zai yi mai haihuwa ce, mara aure zai yi ba mai haihuwa ba, mai aure kuma zai yi ba mai haihuwa ba. Ai ko da haka wannan maganan haihuwa abu ne da ya shafi mace, ba ya shafi auratayya ba ne. Budurwa yanzu da Allah bai kaddara za ta haifa a duniya ba, ita wannan budurwar zaka ce ta mata ce ko zaka ce ta matar aure? Mata. Da haka zai yi ta haifu, zai yi ba za ta haifu ba. Da haka a nan ana maganan haifuwa ne, ba ana maganan auratayyan ba ne.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Kaga Annabi Zakariya roƙon Allah ma ya ce ya rabbi la tadharni fardan, ya ce ya Allah kada ka bar ni in zanto ban da da, wa anta khairul warithin, Allah kai ne yafi alkhairin wadda za a bari, za ta tara a bari ka gaje komai. A kissar yan wuta akwai inda Allah kuma ya kawo maganar ‘yan wuta. Mun ce ‘yan wuta ana amfani da imra'a ne ba zauja ba, amma akwai inda Allah ya kawo labarin ‘yan wuta amma sai ya kawo abin da sunan zauj. Safat aya ta 22.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Malamai suka ce nan da Allah ya ce uhshurul ladina zalamu, ku kora wadda suka yi kafirci ‘yan wuta, ku kora su da matayensu, ku kora su cikin wuta. Sai Allah ya ce wa azwajahum, da matayensu, wa ma kanu ya'budun, da allon da suke bauta, Allah ya ce ku kora su duka cikin wuta. Ibn al-Qayyim ya ce abin da ake nufi da azwaj a nan ba zauj mata ta matar zaman aure ba, mata ce ta tarayya cikin zama a cikin wutan. Samaniyata azwaj.
ثمانية أزواج.
Ya isa dangi guda takwas. Sai Allah ya ce raƙumai biyu, shanaye biyu, tumakai biyu, awakai biyu. Kaga wannan tarayya ce ai ta dangantaka, ba tarayya ce ta auratayya Allah yake magana ba. To iri shi ne ma a wannan wajen. Allah ya sa mun gane. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai tambayoyi kaɗan. Wani yana cewa